Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa.
Ke!
Masoya, ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhin, ruhin masoya, ruhin masoya.
Mu za a gaya soyayya? Mutumin ne da a Indiya shekara ta kusan 40. L, low cost, O, obligation, V, vegetarian, emphasize, E, ingredient independent.
Zan iya kashe kaina idan har kika yi yunƙurin aikata haka.
Yanzu na tabbatar, Faisal, maza ba su da imani, ba su da tausayi. Kuma a cikin mazan ma kai tsinanne ne.
Ɗauko min zuciyar shi a bani a nuna sai yadda na ce.
Zan barki da ciwon da yake damun ki a cikin zuciyarki.
To in dai so ne zai zama ajalinki. Ka saka wa zuciyata ciwon da ba za ta taɓa warkewa ba.
Dole ka bi ni mu je, ka bani zuciyar shi a hannuna na riƙe shi sai yadda na yi da ita.
Saboda ba na son ka, ban son mai son ka ma.
Da a raba ni da kai gwara a ce in mutu in rasa rayuwata gabaki ɗaya.
Wallahi idan ban rayu da shi ba mutuwa zan yi.
Ke sanyi ce mai sanyaya zuciyata, ke tamkar gishiri ce wajen sawa rayuwata ɗanɗano mai daɗi, domin kuwa a baya lami nake ci.
Kin san alaƙar da ke tsakanina da shi ya zama tamkar jinin jikina.
Ba zan iya karɓar soyayyar ki yanzu ba.
Ruhin masoya, ruhin masoya.
Ko da a ce shi ne zai zama ajalina.
Dama Hausawa sun ce so kaman jini ne.
Ba na tunanin zuciyata za ta iya rabuwa da ke.
Gashi ka karɓa ka kashe ni da hannunka. In kuma ka ƙi yadda ka kashe ni, zan kashe kaina da kaina.
Duniya babu wanda ya isa ya raba ni da Faisal. Domin zuciyoyinmu gaba ɗaya mun yi alƙawari ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba.
Dakata, ya kake so ka kashe kanka a banza? Ni zan baka matsuguni a cikin zuciyata.
Ruhin, ruhin masoya.
Barkanku da zuwa shashin gidan talabijin na Kima Entertainment. Gidan talabijin ɗin ya saba kawo muku sababbin shirye-shirye masu nishaɗantarwa.
Beat Amjad Record. Matso, taho, matso. Taho, matso. So zan aje kwai a gurbinsa da yabo da kula na zo. Matuƙar zuciya da burinta, to ta sade da shi ya fi. Ki riƙe ni riƙe amanar ki, rayuwar mu ta kai gaci.
Wasannin kwaikwayo na barkwanci.
Ranka ya daɗe, ina da tambaya. Ai ni ma ina da yanci ko?
Sosai.
Shi ita sadaka farilla ce ne ya zama dole mutum ya yi ta?
Ai, akan wannan magana kake magana?
Eh, a'a, wai misali sadaka farilla ce ta zama dole a yi ta?
Sadaka ba dole bace ba, amma in kai za ka samu lada.
To shi wanda bai gina masallaci ba, ranka ya daɗe, akwai wanda aka taɓa korowa daga lahira ne?
Hawan keke.
Eh, ai tambaya ne nace kun taɓa ganin wanda aka Ayo, na sani ko ni in naje za a je a yi mun munafunci a can a koro ni?
aka je lahira an koro shi?
Ai tun da taron da munafukai.
Da fina-finai masu ƙayatarwa.
Dan Allah,
Dan annabi ka taimaka ka saka min yaran nan. Ka yi haƙuri.
Idan aka kifa?
An gadon an ba. In an ƙi sai in kai ka ƙara gurin wanda ya fi kowa gaskiya.
Corporal!
Sir!
Kada in sake ganin sa a cikin ofis ɗin nan.
Okay, sir.
Kar kuma ka bari su ƙara zuwa cikin station ɗin nan.
Okay, sir.
Ka ji abin da na ce?
Okay, sir.
Ku bar ofis ɗin nan. Magana dai ta kotu ce ko? To mu haɗu gobe da ku a kotu.
Hai, ku tashi ku fita.
To daga faɗan gaskiya?
Ku tashi mu je, Hajiya. Tashi mu je.
Hajiya.
Tashi ba dai magana kotu ba ne? Mu haɗu a kotu gobe.
Dukkan wannan shirye-shiryen za ku kalle su ne kyauta. Kawai ku yi subscribing na wannan channel. Sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Siya an ji munafunci.
Ke, duk abin da kika zo da shi ina daidai da ke. Amma a gaban idona matata ta zo ta gaya ma irin waɗannan kalamu.
Mutumiyar banza, kuma kafin in shiga in fito samu kin gama wannan aikin, na gaya miki.
Hali ɗaya ba za mu saba ba, gida ɗaya ba za mu sauya ba.
Hali ɗaya ba za mu saba ba, gida ɗaya ba za mu sauya ba.
Shi ilimi yana da girma, duniya tana da faɗi, kin sani, ni ma na sani haka ƴar uwa.
Dan abin da zaka kawo min da zai tabbatar min da cewa eh ni amarya ce, shi ne zaka ce min babu shi?
Lallai sai yau na tabbatar da cewa ke mahaukaciya ce.
Kar ka ƙara ce min mahaukaci.
Na faɗa mahaukaciya.
To gani na kai a layi ina hauka ne da zaka ce min mahaukaciya?
Ka haƙuri, ka sake canza salo.
Hali ɗaya ba za mu saba ba, gida ɗaya ba za mu sauya ba.
Duka baby, ina son magana da kai.
Yau kuma ni ne baby?
Na kai ka bango.
Abin ya kai ga har da izilanci.
An miki gulma ta ke kuma ki ta ɗauka ana ɓata miki rai. Na ji uwata.
Iya kaza da ice cream shine sai ka ce Allah ya kawo.
Fata ke son daina ne.
Ka ma rena mun wayo wallahi. Wallahi baka isa ba. Ki dinga haƙuri da rayuwa. Ita mace ce, ni mace ce. Ko kuma bakin cin naman tafi ni. Kila ma ni na fita buƙata.
Safna, ki je na sa.
Ka san kana da irin wannan hukuncin a hannunka baka yanke shi tun fil azal ba?
Baba, sanin kanka ne cewa ba ni da kowa sai kai. A matsayinka na mahaifin mijina, kai ne uwata, kai ne ubana. Shi ne na ce bari na zo ka faɗa min abin da zai amfane ni duniya da lahira.
A matsayinki na mace, abin da zai amfane ki a duniya da lahira abu ne guda biyu rak, ko kuma in ce uku. Na farko shine biyayyarki da Ubangijinki, da bin abin da ya ce, da kuma kaucewa abin da ya hana. Alhamdulillahi, zamana da ke ya bayyana min irin wannan hoton a irin zamantakewarmu da muke da ke. Duk irin gidan da kika fito, to gidan tarbiyya ne, gida ne da aka san menene haƙƙin Ubangiji, me ya kamata a koya wa 'yar. Sannan na biyu sai mijinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mace ba ta da wani rufin asiri, ba ta da wata sutura a duniyarta in ba abu biyu ba kawai, daga mijinta sai dai kabarinta. To irin hoton da kika nuna na zamantakewarki da mijinki Ya nuna min cewa kin yi ɗamarar za ki rabu da duniya lafiya. Domin duk abin da mace za ta yi a duniya, dukkanin abin da za ta yi, idan Allah bai azurta ta da mijin da za ta bi ba, ta zama koma baya a cikin mata, ta zama 'yar rako mata duniya. Domin ba ta da ƙofar aljanna, ba ta da makullin aljanna sai mijinta. In ko ba ta da shi, kenan ba za ta shiga aljanna ba. Biyayyarki tare da mijinki, sadaukarwarki da kika yi tare da mijinki, ita ce za ta baki najati, wato ma'ana ita ce za ta sa ki tsira a duniyarki, ita ce za ta sa ki tsira a lahirarki. 'Yan muna mata, 'yan mun rako mata, Hausa suna cewa yanga kwalba babu mai. Komai ƙyalƙyalin da mace take da shi, komai irin kyan da take da shi, ba ta da rufin asiri sai gidan mijinta. Allah Ubangiji ya miki katari, ya kama miki, ki mutu kina ɗakin aure. To kin gama samun duniya, kin gama samun lahira. To bani da baƙin ciki ko tashin hankali a kanki, saboda mun zauna da ki, na ga inda kike wa mijinki. Irin koyarwa ce ta addinin Musulunci, haka ake so duk matar duniya ta yi wa mijinta. To za ta samu aljanna, aljannar Ubangiji wacce take maɗaukakiya. In ba ta kwatanta irin yadda kike wa mijinki ba, za ta samu aljanna, amma za ta samu aljanna ta gama gari. Daga ƙarshe in ne muke addu'a Ubangiji ya baki riƙo, ya baki tallafi, Allah Ubangiji ya baki zuri'a ta gari wacce za ki haifar da kyakkyawan iri a nan gaba.
Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa.
Amarya ba kya laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida. To ɗan buɗe fuska taki mana. Ga angonki ya zo gare ki. Eh? Ko da yake fa ba sarin kika aure ni ba ko? Kina da wanda kike so. Kawai kin bi umarnin iyaye ne. Ko? To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba. Sada kake tunanin zaki wani jamin aji. Idan zaki saki jikinki ma ki buɗe fuskar ki, wanda ki saki jikinki buɗe fuskar ki.
Mijina na kaina, wanda nake alfahari da shi duniya da lahira. Don Allah idan ka fita, idan ka samu ka dawo, idan baka samu ba ma ka dawo, ni zan zauna da kai duk rantsi. Bana buƙatar ka ciyar da ni haram ko kuma ka shayar da ni haram.
In Allah yadda ba zan ci da ke haram ba kuma ba zan shayar da ke haram ba. Gaskiya na yi sa'a da Allah ya bani mata irinki. Ina ɗaya daga cikin mazajen da suka dace da mata. Shi yasa kullum nake kiranki da mata ta alheri, mata ta gari.
Wannan ai ya zama min dole ne, dole ne na yi maka biyayya. In dai ina so in samu rahamar Ubangiji. Aljanna ta fa tana ƙarƙashin ƙafarka. Sai na bi ka sannan zan same ta.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yaba.
A gaskiya ba abin da za mu ce da ke a wannan zuri'a tamu da irin farin cikin da kike ba mu da ɗan uwanmu gaba ɗaya, sai dai mu ce ki ƙara akan abin da kike yi, ki ci gaba da kula da ɗan uwanmu kamar yadda kike kula da shi. Kusan ma in ce ni tun da ake aure a zuriyar nan namu ba a taɓa kawo mana mace mai kirkin ki ba. To sai dai mu ce Allah ya saka miki da alkhairi kuma Allah shi zai biya ki.
To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Me amfanin mace ta yi aure ta zo gidan miji kuma ba ta yi wa mijinta biyayya ba? Sai Ubangiji ya yi fushi da ni. Haka ɗin da nake shine daidai.
To ai ba duka matan suka gane hakan ba.
Amin. Na gode sosai. Allah ya ƙara mana zumunci. Ki gaida mutanen gidan.
Alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yabawa. Kyakkyawan farci shi ke sa zuci ta gamsasawa. Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya. Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba. Babu wanda zai ma talauci in ba Allah ba. Babu mai yaye wala sai sarki
‘Yata,
Mai san zuciya ko da yaushe yana cikin wahala.
Allah Ubangiji ya miki albarka.
Dogaro
Allah Ubangiji ya biya bukatunki na duniya da na lahira.
shi ya zama dacewa. Matar alkhairi,
Allah ya sada ki da alherin duniya da na lahira.
matar alkhairi, matar alkhairi,
Mahaifanki, Ubangiji ya ji kansu ya saka musu da jannatul firdausi.
matar alkhairi,
‘Yata, duk mutumin da ya same ki a matsayin mata
matar alkhairi.
ya yi sa'ar mata. Wallahi idan bai yi a hankali ba, ke ce za ki zame masa hanyar shiga jahannama. Duk mijin da ya saba wa masu hali irin ku,
Dogaro gun Allah shi ya zama dacewa.
bana ko shakka Allah Ubangiji sai ya kona shi a cikin wutar jahannama.
Matar alkhairi, matar
Ban san da irin kalmomin da zan yi miki godiya ba yata.
matar alkhairi,
Madalla, na gode.
Na gode ubana na kaina.
matar alkhairi, matar alkhairi. Ah, oh, ah.
Saboda an sallame ka daga gurin aiki shine ka sawa kanka wannan damuwa?
Ai dole ne in shiga cikin wannan halin da kika ganni a ciki. Kar ki manta alƙawarin da na ɗauka kafin a ɗaura min aure da ke. A bainar jama'a na yi alƙawarin zan ciyar da ke, zan tufatar da ke, duk wasu al'amurorinki suna ƙarƙashina. Ga shi hanyar da nake bi nake samun abubuwan da nake miki wannan abun an kore ni a gurin, ai dole hankali na ya tashi.
In dai wannan ne, kar ka damu. Zan zauna da kai ko ba za ka ciyar da ni ba. Zan zauna da kai ko ba za ka shayar da ni ba.
Allah sarki. Shi sa nake ƙara gode wa Allah da ya bani mata irinki, mata ta gari. Shi sa nake miki laƙabi da mata ta gari. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Bashir.
Na'am.
Duk irin wannan abin da yake samun ka, duk wa'annan bala'in da suke samun ka, daga Allah ne. Kada ka taɓa ɗauka cewa irin abin da yake samun ka ina da nasaba da wani mutum. Kamar inda wasu idan abu ya same su ba sa jingina abin zuwa ga Allah, sai a fidda Allah daga cikin al'amuran. Sai a ce wani ne ya jaza wannan abin. Ahlul balaya, mutanen da suke masu zuƙar bala'i a duniya, idan suka yi haƙuri ba su da wani sakamako a wajen Ubangiji sai gidan aljanna. Akwai a tarihin musulunci akwai wanda suka gabata. Akwai wanda yake tuhumar kansa idan aka ce yau an yi waye gari rana ta fito har ta waɗi wani abu bai zo ya ɓata masa rai ba. To ya dinga tuba ina dukan kansa a gaban Ubangiji yana yin ibada ko wani laifi yayi da ba a jarrabe shi ba. Saboda wannan jarrabar da za a yi masa shi yana da masaniya cewa ita ce matsayi da yake samu a wajen Ubangijinsa. Sai dai ina fatan ka ƙara yin haƙuri. Ba kowace zuciya ce irin wannan take samunta ta jure ɗin ba. Allah ya sauƙa. Allah ya sauƙa. Zama haka ba zai yi ba, ka nemi wani abu kai na sana'a komai ƙasƙancin abu.
Matar Allah.
Kai. Kai. Daga ina kake? Zainab, kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Ya wannan hali na yaran nan yana ci mutuwa a ƙwarya, yana damuna wallahi wannan al'amari.
Ba komai. Na san abin da zan yi. Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura. Na san me zan masa.
Me za ka yi mai, Alhaji?
Aure zan yi mishi.
Na goyi bayan ka.
Zan lalubo yarinyar da ta dace wacce ni nake jin raina ya kwanta da ita ya kan ya aure ta. Ko ba a nan ba ko a ƙauye ne. Zan lalubo masa wacce ya kamata ya aura.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Shi dai wannan ba dukan shi za ka yi ba. Shi ba zai shi za ka yi ba. Amma yanzu kamar wannan a ce har yanzu bai nutsu ba, bai mai da hankalinsa ba.
Alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas ba.
Me zan yi da ita?
Ka je kasuwa ka sayar da shi. Ka ja jari. Kuma kar ka tunanin na baka ne saboda daga baya ka samu ka dawo man da ita. Na baka halak malak har abada.
Gaskiya na gode matata. Matar alkhairi, mata kuma ta gari. Duk wannan kirarin ki ne. Idan da ban same ki a matsayin mata ba, ban san halin da zan shiga ba. Gaskiya ke daban ce a cikin mata. Allah ya miki albarka, Allah kuma ya saka miki da alkhairi. Yanzun nan zan tashi in tafi sabon garin in je in sai da ita.
Amin. Fata na dai ka riƙe min maraici na. Ka zama mijin marainiya.
In Allah ya yarda zan riƙe miki. Bari in je, na gode.
Matar alkhairi, matar alkhairi.
Ban san ma me ya faru ba wallahi. Sarƙar nan ƙasa ta yi, sama ta yi. Gabaki ɗaya na duba, na duba aljihuna, na duba jikin keken nan. Sai da na je shagon da zan sai da sarƙar nan in sa hannu a aljihu na ji babu. Ban san ina ta yi ba wallahi. Allahu ya alam, Allah shi ya bar kansa sani.
To kuma shine duk kake damun kanka, ka sa kanka a cikin tashin hankali?
A'a, ba dole in tashi hankali na ba.
Abin da na sha gaya maka kenan. Ka dinga imani da ƙaddara. Duk abin da ya samu bawa, haka Allah ya ƙaddara. Yanzu abin da za a yi, A samu dillaliyar nan mai siyan kaya. Ta zo ta duba kayan ɗakin nan, ta siya ta ba mu kuɗin.
Haba, ina kuma za a yi haka kullum ta sake asara.
Ba asara ba ne ba. Kayan nan fa mallaki na ne. Kaga ya zama mallakin ka kenan.
Allah ya miki albarka, Allah ya samu dace.
Amin.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa.
Gaskiya sun yi mun. Sun yi. Kin san abin da ya sama na ce barin ta tako da ƙafafuna in zo in gani da idona. Saboda mai gidanki ne ya je gurina. Ni gaskiya bana sayan kaya hannun namiji.
Haka ne.
Saboda na san ba huruminsa ba ne. Shi ya sa na zo da kaina gurinki. Kaya sun yi mun kuma na ji daɗi. Ah, zan ba da 40,000.
40,000 Hajiya?
Ah, to ne ma dan samu ne.
Ki dai ɗan ƙara Hajiya, amma 40,000 ai yayi kaɗan Hajiya, yayi araha da yawa.
Kuma wallahi abin da ya sa ma na faɗi 40,000 ɗin nan saboda mai gidanki ne ya je ya gaya mu. Amma zan yi magana ɗaya. In kin yarda shi kenan, idan baki yarda ba sai in haƙura ki nemi wani izo isiya. Kin saida mun 50,000?
Shi kenan to.
Yawwa. To, yanzu abin da za a yi, zan tafi gida in ɗauko miki kuɗi. Kin san harka yanzu ba a yawo da kuɗi. Zan ɗauko miki kuɗi sai in taho da yara da akuri kura sai a zo a kwashe mun kaya in danƙa miki kuɗi.
Haka ne. To shi kenan ba matsala.
Kin yadda?
Ba matsala.
To shikenan, alhamdulillah, sai na dawo.
To sai kin dawo.
Yawa, eh to in kun gama gani nan, gani nan, gani nan zuwa. Bari in kira motar. Kun gane?
Na'am.
Kaya ne na samu arha.
Na'am.
Shi yasa na kwaso ku, ku zo ku kwashe mun shi. Saboda kuma ku washe. Ba fa zan ba ku haka ba.
Gaskiya ne.
Nan ne gidan ku?
Ga gidan nan.
Okay.
Ga gidan nan mun zo.
Hajiya, ai shi isa kike burge ni wallahi. Hannunki a buɗe yake.
Ai yakan tana saki gaskiya.
Me ya amfani?
Wallahi Hajiya.
Na samu ko ba ku samu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ba amfani.
Ba shi da wani amfani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ku zo mu je. Ku zo mu je ga gidan.
Gaskiya ne Hajjaju. Allah ƙara ki Hajjaju.
Amin. Ku shigo mana.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Kin gani ko har na dawo ko?
Assalamu alaikum.
Kin dawo?
Eh.
Sannu.
Yawwa. To. Bari mu shiga daga ciki tukuna ko?
To.
Eh, kin san harka ba a sannan sai su yaba mun kayan ko? Kin san ba a harka kuɗi a waje.
Lallai dai kam.
Eh to ai kin gani yanzu kin ki sai ki ba da izini ko su shiga su ɗebo kaya ko? Eh.
Su shiga?
Mu shiga.
To ku shiga, ku shiga.
To shikenan.
Ku yebo. Yawwa. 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 Kai kuma to da ba sai ka rinka ɗiba eh kujerar nan to a kamo, a kamo, a kamo. Yawwa. Yawwa.
Yawwa sai.
Yauwa, ga kuɗin nan da matan nan ta kawo ɗazu.
To matar alkhairi, ai ke ya kamata ki ajiye kayan ki ko?
A'a, da dai ka riƙe. Yanzu dai me ya kamata ka yi da su?
To matar alkhairi, abin da nake so da ke ki riƙe abun nan.
Kuɗin nan da daddare bayan mun ci abinci sai mu shawarta me za a yi da su. Ina ganin zai fi. Gaskiya na gode, Allah ya miki albarka.
Bai kamata ka dinga gode min ba. Saboda na faɗa maka abin mallaki na kai ma mallakin ka ne. Kaga babu amfanin mutum ya ɗauki kayan shi ya amfani da shi kuma sannan ya zo ya yi godiya.
To shikenan, mu gode wa Allah. Ke ki adana su.
Dama na gama abinci tuntuni, to na ji shiru kuma baka zo ba. Gara ka ci kar yayi sanyi.
Wadala ke wace irin nacacciya ce? Kin zo kin wani sani a gaba wani abinci yayi wayan zuwanci. Sai ka ce za ta sani in ci abincin dole. Lalle iska ta da ita na wahal da mai kayan kara.
Ina kuɗaɗen nan suke?
Wani kuɗi kuma?
Wani kuɗi ma yake cewa za ki kawo su ko ba za ki kawo su ba, ko sai na sa wanda ke tsaya saman kanki yanzu aikata ki.
Ke, ke, na kuɗi suke?
Ka kuɗi aka ce.
Ku yi haƙuri, zan ba ku.
Kawo.
Abin da ya faru kenan.
Wallahi ɗazu ina kwance suka shigo mini. To babu yanda zan yi. Gashi baka nan.
Gaskiya ni zan ɗauka wa kaina mataki wallahi. Wannan masifar ta yau da gobe, ta gobe daban, ta yamma daban, ta safe daban, ta dare daban. Ni zan neman ma kaina mafita wallahi. Ba zai yiwu ba.
Haba mijina na kaina. Ka fi tuna kullum abin da nake gaya maka. Ka yi imani da ƙaddara. Jaraba ce ta Ubangiji. Baka san abin da yake cikin wannan al'amuran ba. Ka yi haƙuri, in Allah ya da komai zai zo ƙarshe.
Haka ne. Allah ya sa mu dace. Na gode kuma da irin sani akan hanya da kike idan na kauce. Amma gaskiya ba adalci. Har cikin gida a ce a shigo amma fashi. Wannan wace irin rayuwa ce?
Babu komai, Allah zai mai mana da alkhairi.
Abun ma yayi daidai da ba su taɓa ki ba. Da suka ɗauki abin da za su ɗauka suka tafi.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓa.
Ya Allah,
In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai ba.
ka taimaki mijina da taimakonka, ka kare shi da kariyarka,
Kyakkyawan barci shi ke sa zuci ta sasa.
ka ba shi nasara a duk abubuwan da zai yi.
Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya. Babu wanda zai ma
Taimake shi ya Ubangiji a lokacin da yake neman taimako.
Babu mai yaye wala sai sarki Allah. Mai san zuciya ko da yaushe yana cikin wahala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke, Sakina, me yake faruwa haka? Sakina, me yake faruwa haka?
Idan Bashir ya zo, ka ce ya yafe min.
Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai ba. Kyakkyawan furci shi ke sa zuci ta gamsasawa.
Sakina. Sakina.
Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya.
Sakina, wa'adin ki yayi.
Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba. Babu wanda zai ma talauci in ba Allah ba.
Ko in yayi kamo ba shi da makari. Ikon sarki Allah ya wuce uzuri. Kowa in ya dace zai so na
Ka sani cewa tarkon son ka ba zai taɓa kama zuciyata ba.
Ke ko me yake so zan baki, amma dan Allah ki rabu da ni.
To ba za a baka ba. Ai ya ta ce ko? To bai yi niyan baka ba.
Yanzu na ga siriki.
Tarkon santa ya riga ya kama ni, kuma gaskiya ba zan iya rayuwa ba ita ba.
Ina wajen.
Ina son ka fiye da komai a rayuwata.
Ka bani baƙin lemo, ni kuma na baka jan lemo.
Ki yi haƙuri, shi ya fi komai, ki ci gaba da addu'a.
Na rasa ta yadda zan fahimtar da mahaifiyarmu ta yadda cewa kamar ita ta haife ki.
Shautuwale, bai kamata a ce kina yin soyayya da ba ta da amfani ba, ba ta da manufa.
Ni dai fata na ka riƙe min alkawari.
Ku ba ta abin da take so.
Tarkon so.
To fa yana da bindiga, zai iya fa harbi.
Ni ina da wanda nake so, ya dame ni, ya takura mu.
Ban gane ba, me suka tabbatar miki su malama?
Yarinyar nan tana son ka, kana son ta.
Tarko? Tarkon nan kashe ka zai a tsaye.
Tarkon so.
Ke!
Ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhin masoya, ruhin masoya.
Mu za a gaya soyayya? Mutumin ne da a Indiya shekara ta kusan 40. L low cost, O obligation, V vegetarian emphasize, E ingredient independent.
Zan iya kashe kaina idan har kika yi yunƙurin aikata haka.
Yanzu na tabbatar Faisal maza ba su da imani, ba su da tausayi. Kuma a cikin mazan ma kai tsinanne ne.
Ɗauko min zuciyar shi a bani a nuna sai yadda na ce.
Zan barki da ciwon da yake damun ki a cikin zuciyarki.
To in dai so ne zai zama ajalinki. Ka saka wa zuciyata ciwon da ba za ta taɓa warkewa ba.
Dole ka bi ni mu je ka bani zuciyar shi a hannuna na riƙe shi sai yadda na yi da ita.
Saboda ba na son ka, ban son mai son ka ma.
Da a gaba da kai gwara a ce in mutu a rasa rayuwa ta gaba ki ɗaya.
Wallahi idan ban rayu da shi ba mutuwa zan yi.
Ke sanyi ce mai sanyaya zuciyata, ke tamkar gishiri ce wajen sawa rayuwata ɗanɗano mai daɗi, domin kuwa a baya lami nake ci.
Kin sa alaƙar da ke tsakanina da shi ya zama tamkar jinin jikina.
Ba zan iya karɓar soyayyar ki yanzu ba.
Ruhin masoya, ruhin masoya.
Ko da a ce shi ne zai zama ajalina.
Dama Hausawa sun ce so gaman jini ne.
Ba na tunanin zuciyata za ta iya rabuwa da ke.
Gashi ka karɓa ka kashe ni da hannunka. In kuma ka ƙi yadda ka kashe ni, zan kashe kaina da kaina.
Duniya babu wanda ya isa ya raba ni da Faisal. Domin zuciyoyinmu gaba ɗaya mun yi alƙawari ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba.
Dakata, ya kake so ka kashe kanka a banza? Ni zan baka matsuguni a cikin zuciyata.
Ruhin masoya,
Barkanku da zuwa shashin gidan talabijin na Kima Entertainment. Gidan talabijin ɗin ya saba kawo muku sababbin shirye-shirye masu nishaɗantarwa.
Matso, taho, matso, taho, matso. Eh, so zan aje kwai a gurbinsa da yabo da kula na zo. Matuƙar zuciya da burinta to ta sade da shi ya fi. Ki riƙe ni riƙe amanar ki, rayuwar mu ta kai gaci.
Wasannin kwaikwayo na barkwanci.
Ranka yadda, ina da tambaya. Ai ni ma ina da yanci ko?
Sosai.
Shi ita sadaka farilla ce ne ya zama dole mutum ya yi ta?
Ai, akan wannan magana kake magana?
Eh, a'a, wai misali sadaka farilla ce ta zama dole a yi ta?
Sadaka ba dole bace, amma in kai za ka samu lada.
To shi wanda bai gina masallaci ba, ranka yadda, akwai wanda aka taba korowa daga lahira ne?
Samun keke?
Eh, ai tambaya ne nace kun taba ganin wanda aka koro?
Wa ka taba gani ya je lahira an koro shi?
Ayo, na sani ko ni in naje za a je a yi mun munafunci a can a koro ni? Ai tun da taron da munafukai.
Da fina-finai masu ƙayatarwa.
Dan Allah, dan annabi ka taimaka ka saka min yaran nan. Ka yi haƙuri.
Idan aka kifa?
An gadon an ba. In an ki sai in kai ka ƙara gurin wanda ya fi kowa gaskiya.
Corporal!
Sir!
Kada in sake ganin sa a cikin ofis ɗin nan.
Okay, sir.
Kar kuma ka bari su ƙara zuwa cikin station ɗin nan.
Okay, sir.
Ka ji abin da na ce?
Okay, sir.
Ku bar ofis ɗin nan. Magana dai ta kotu ce ko? To mu haɗu gobe da ku a kotu.
Kai, ku tashi ku fita.
To daga faɗan gaskiya?
Ku tashi mu je, Hajiya. Tashi mu je.
Hajiya.
Ba dai magana kotu ba ne? Mu haɗu a kotu gobe.
Dukkan wannan shirye-shiryen za ku kalle su ne kyauta. Kawai ku yi subscribing na wannan channel. Sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yaba. Kyakkyawan farci shi ke sa zuci ta gamsasawa. Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya. Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba. Babu wanda zai ma talauci in ba Allah ba. Babu mai yaye wala sai sarki Allah. Mai san zuciya ko da yaushe yana cikin wahala. Dogaro gun Allah shi ya zama dacewa. Matar alkhairi, matar alkhairi, matar alkhairi.